Shi ne ba matsalar fa da ni ake ciki da ni fa. Na ce da ku ba zan yi APC ba? Amma na ce da ku in zan yi APC sai an ɗauko takaddunmu da muka rubuta mai zame wa talakawan nan. Kuma in zan tafi sai an gaya min to ni menene matsayina a cikin domin.
Ina kira da mai girma gwamna Abba Gida Gida, waɗannan mutane da suka kashe matan nan da 'ya'yanta fa, ka kashe su fa. Abba Gida Gida, ka kashe waɗannan mutanen da suka kashe mata da 'ya'yanta fa, ka kashe su fa.
Jawabin Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso kenan game da sauya shekar gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf Gida Gida, da ma saƙo na musamman daga bakin Sheikh Alƙali Abubakar Salihu Zaria ga gwamna Abba Kabir Yusuf Gida Gida ɗin game da ɗaukar mataki akan matasan da suka hallaka Fatima da yaranta shida a unguwar Ɗorayi Caranci da ke jihar Kano.
Har mutane suka gani. Mutanen jihar Kano har yanzu mamaki su. Waɗansu suna nan har yanzu ba su yadda ma maganar nan gaske ce. Wasu suna nan sun yi kuka, an kai su asibiti, an ƙara musu ruwa. Wani ma ba mamaki, saboda Kano tana da girma, ba mamaki wani ya rasa ransa ma akan wannan bashin. Kuma wanda ya rasa ran nasa nan da mara lafiyar nan duka masoyan wa'anda suka yi aiki 2019, 2023, mutanen da suka kasa bacci don shari'a, mutanen da suka kasa bacci ranar da za a faɗi zaɓe, mutanen da suka tafi cikin dare, cikin asuba, suka kasa, suka tsare, suka sa rayuwarsu a cikin haɗari, duka yanzu an zo an ce an haramta musu. Suwa za a ba? Ina za a koma? Gandujiya. Wannan rashin adalci, tun da nake a rayuwa ta zan daɗe ban iya tuna inda aka taɓa yin irin wannan. Gara ma a ce yau ma ADC sabon abu ne ma aka ba ɗauka aka kai wa makiya ba. Ku dubi gwagwarmayar da muka yi 2019, ku dubi inconclusive, ku dubi kotuna. Akwai wani Inyamuri, Senate President ne a da, ana cewa da shi Pius Anyim. Pius Anyim, sanda aka soma wannan rigima, wani ya zo ya gaya mani, chairman na deputy chairman na ƙasa gabaki ɗaya ɓangaren kudu, akwai na kudu, akwai na arewa. Aka zo aka gaya mai yana sai ya kasa cin abinci. A take na buga ma waya, na ce, "Kana ina?" Ce, "Ina gida." Na ce, "Ga ni nan." Na tafi na je na same shi. Kafin mu gama gaisuwa cewa yake, "Labarin nan da nake ji haka ne ko ba haka ba ne?" Na ce, "Haka ne." Ya riƙe kansa. Ni na manta ma, ashe 2019 duk wani Supreme Court judge da yake Najeriya ba wanda ban ɗauki gwamna da ni da shi mun tafi ƙauyensu, garinsu, mun je domin neman alfarma. Wanda za mu je mu roƙe shi, mu roƙe shi. Sau da yawa ma ta ɗauro ko da yaran gidan ne ko wani abu, kun san da yadda abubuwa suke tafi. Ashe da muka je Ebonyi lokacin Kirsimeti, na manta, ashe a gidansa muka kwana. Ya ce, "Ba wannan yaron da ka zo da shi wani mai kamar kaza da kaza?" A'a, wannan ne wanda kuka zo aka yi kaza, aka yi kaza. Shi ne ga wannan dariya ta na baku labarin gaba ɗaya.
Madugu alƙalo lafiya. Su ne kasuwa mun ƙyale. Kwankwasawa mun sake shi. Madugu alƙalo lafiya.
Ya gaya mu, ya ce tun da aka gaya masa jiya, tun da aka gaya masa jiya, har yanzu ya kasa cin abinci saboda tsabar baƙin ciki.
Ya ce ina ma, ina ma ba ku zo guna ba, na san wannan mutum da ka zo min da shi. Wannan ba mutumin ya gwani can ƙarshen Najeriya. Yanzu wannan abin da yake faruwa a Kano ya zama wani tarihi wanda yake a Najeriya ma inda duk baka zato wannan labari ya ji. Mutane dattawa sun ce mu yi haƙuri, Allah ba zai bar abin haka. Haƙƙi ya yi yawa, wahalar da aka sha, yaƙin da aka yi ya isa. Amma kuma kun ga halin ɗan adam inda yanzu ake nema a ƙare, za su tafi duk wani wanda aka yi rigima da shi, da ma waɗanda suka gudu suka ban mu saboda shi. Shi ba wai dan ni ko dan ku ko dan ke ko dan kai ba, saboda ana ganin bai isa ba, suka gudu suka koma. Yanzu duk an haɗu an je an taru taron butulawan jihar Kano, waɗanda in Allah ya yarda waɗannan matasan da suke zagi a cikin social media da wannan matan dariya ba suke mana ba, wai wannan musu isa komai ba. Su ganin suke kuɗin nan ba a bakin komai suke ba. Bayan kuma sanda suka zo nan ɗin, wanda suka zo nan da waɗanda suka fara su ne dai ƙarshen nisansu wanda suka fara a gandu. Duk cikinsu ba wanda ya kai daraja rabi-rabi ta Ibrahim ɗin nan. To haka suka zo figaku figaku. Amma yanzu an ci hatsin Kwankwasiya, an sha ruwa, an yi magwas. Yanzu dukkanin ku nan da ni ɗin nan duk an haɗa mu ba a isa ba, so ake yi a nuna mana mu ba kowan kowa ba ne a Kano, a cikin siyasar Kano. Sun manta da cewar tun ana manya-manyan cici wake su wane ne waɗanda aka ma buga aka yi abubuwan da aka yi, sun buga su ba wannan tafiya. Ballantana matasa ina.
Shi yasa a daidai wannan gabar, tunda muna 'yan kaba, ƙaramar hukumar Nasarawa a jihar Kano, ina kira ga mai girma gwamna Abba Gida Gida, waɗannan mutane da suka kashe matan nan da 'ya'yanta fa ka kashe su fa. Abba Gida Gida, ka kashe waɗannan mutanen da suka kashe mata da 'ya'yanta fa, ka kashe su fa. Abba Gida Gida, Allah ne ya ce ka kashe su. Allazina
وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس والعين بالعين والأنف بالأنف.
Allah ya ce wa katabna alaihim, an wajabta, an rubuta, an farlanta alaihim a kansu, annan nafsa bin nafs, wanda ya kashe rai shi ma me, wanda ya kashe rai, wanda ya kashe rai. Wannan ayar zariyatun ne ko makiyatun? Da kuma ansa ba. Abba Gida Gida, a kashe wa'innan mutane shine zaman lafiyanka, shine zaman lafiyanka. Albishirinku, yanzu me nake yi a nan wurin? A ƙa'ida wannan wa'azin fa ba ni ne zan yi ba, Abba Gida Gida ne zai yi wannan wa'azin. Da safe a je ofis, da daddare a yi ne. Allazina in makkannahum fil ardi aqamu salata wa atu zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw 'anil munkar.
الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر.
Bayan nan Walillahi
ولله عاقبة الأمور.
Allah ya ce allazina in makkannahum fil ardi, mutanen kirki bayan Allah na ƙwarai su ne idan Allah ya musu tamkini a ban ƙasa, aqamu salata, suke umarni da tsayar da me? Sallah.
Wa atu zakata, suke bayar da mai zakka, suke umarni a fitar da mai zakka. Wa amaru bil ma'ruf, suke umarni da ayyukan alkhairi. Wa nahaw anil munkar, suke hani da abubuwan ki, munanan ayyuka. Yanzu jama'a, daidai ne mutane su dinga bin mutane gida suna kashe su, su kuma suna rayuwa? To tsakaninku da Allah, na gaya wa Abba Gida Gida gaskiya ko ban gaya mishi ba? Jama'a, na sauke nauyin da Allah ya ɗora min ko ban sauke ba? Idan wancan wa'azin a Kaduna na yau, a ina nake wa'azi? A wace jihar? A wace jihar? A wace jiha? A wace ƙaramar hukuma? A wace anguwar? A cikin ina? A cikin masallaci.
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم.
Maimaita wa Abba Gida Gida.
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم.
Ka ƙara maimaita wa Abba Gida Gida.
ولو أنهم أشد تثبيتا.
Abba Gida Gida, Abba Gida Gida, Abba Gida Gida. Allah ya ce walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi. Wallahi da za ka yi amfani da abin da aka yi maka wa'azin nan da shi, da za ka yi aiki da wannan wa'azin, ni ba za mu bata lokaci ba. Jama'a, wannan mutumin farana ɗaya ya haura ya kashe mutane nawa? Yau kwana nawa? Yau kwana nawa? To wai Abba, me kake jira ni? Tsakaninku da Allah, zan iya mai wannan bawan Allah hukunci? Ba zan iya yi ba. Kai za ka iya masa? Wace da odar ya ce a yi a Kano a yi? Wace da odar ya ce a bari a Kano a bari? Wallahi Abba Gida Gida, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah kawai a kashe wannan mutanen da suka kashe waɗannan bayin Allah, domin rai bai fi rai ba. Mu mun sauke nauyin da Allah ya ɗora mana. Idan an yi aiki da shi, faman sha'a falyumin wa man sha'a. Inna a'tadna lil-zalimina, inna a'tadna lil-zalimina, inna a'tadna lil-zalimina. Idan an yi rufa-rufa a duniya, akwai yawmu tubulas fama lahu min quwwatin. Iyakarka gwamna a nan duniya, iyakarka gwamna a Najeriya, iyakarka gwamna a jihar Kano ne. A kabari akwai gwamna, a lahira akwai gwamna, filin tashin alkiyama akwai gwamna, a wurin hisabi akwai gwamna. Malam Abba, Alhaji Abba, Gwamna Abba, ka kashe mutanen nan a zauna lafiya. Annabi Muhammad ya ce wa ra'aitu rajulan min ummati, na ga wani mutum daga cikin al'umma ta, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Annabi ya ce ya ga wani mutum cikin al'ummarsa. Wa ra'aitu rajulan min ummati, na ga wani mutum daga cikin al'ummata, qa'iman ala shafiri jahannam, yana tsaye a bakin gabar wutar jahannama. Faja'ahu wajluhu min Allah, sai tsoratar zuciyarsa da yake wa Allah za ta zo, fa an kada minha, sai ta tsamo shi daga bakin wannan gabar wuta. Innamal mu'minuna allazina idza dhukira Allah wajilat qulubuhum.
المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم.
Allah ya ce innamal mu'minuna, abin sani mu'minai, allazina idza dhukira Allah, suna idan aka ambata musu Allah, wajilat qulubuhum, zukatansu na raurawa. Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu, in aka karanta musu ayoyin Alqur'ani, zadatuhum imanan, imani na karuwar musu, wa ala rabbihim yatawakkaluna, ba su dogaro ga kowa sai ga wa? Sai ga Allah subhanahu wataala. Annabi Muhammad ya ce wa ra'aytu rajulan min ummati, na ga wani mutum daga cikin al'ummata, kada wa fi nari jahannama, ya kubuto zai fada wutar jahannama. Faja'ahu dumu'uhu, sai hawayensa ya zo, allazi baka min khashyati llahi fid dunya, Wanda ya kuka da shi saboda tsoron Allah a nan gidan duniya, fa an qadahu minha, ya tsamo shi daga ba wannan wuta, fa mada, ya kuma tsallake. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ainani la tamassuhum an-nar, idaniya biyu wuta ba ta shafar su, ainun bakat min khashyati llahi, idaniyar da ta yi kuka saboda tsoron Allah, wa ainun ba ta tahrisu fi sabilillah, da idaniyar da ta kwana tsaro saboda tsaron addinin Allah. Yan agaji, ku ce Allahu akbar. Masu agaji, ku ce Allahu akbar. Duk wanda yake wannan aikin dan Allah, dan neman yardar Allah, annabi ya ce wuta ba za ta shafe shi ba. Allah ya saka wuta ta shafe shi. Rubuta na kusa tsayawa. Annabi Muhammad ya ce wa ra'aytu rajulan min ummati, na ga wani mutum cikin al'ummata, qa'iman ala sirati, yana tsaye akan sirati, yar'adu ma tar'adu al-aqaf, wato kafafunsa suna lilo, suna rawa akan sirati. Fa ja'ahu rusul dhannuhu billah, sai kyautata zatansa ga Allah ya zo, fa anqadhahu min hafa maba ala sirat, ya tsamo shi akan wannan siradi ya kuma tsallake siradin. Ya kuma yin Allah, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce wa ra'aytu rajulan min ummati, na ga wani mutum daga cikin al'ummata, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce shi ma qa'iman ala sirat, yana tsaye akan siradi, bai tsallake ba kuma bai fada wuta ba. Faja'ahu salatu, sai salatin da yake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo, fa anqadahu min ala sirati, sai ya tsamo shi daga kan wannan sirati. Ya ku bayin Allah, mu yawaita yi wa manzon Allah salati. Allah yana masa, mala'iku suna masa, masu imani suna masa. Inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi.
وملائكته يصلون على النبي.
Inna Allah, lalle Allah, wa mala'ikatahu, da mala'ikunsa, yusalluna 'alan nabi, suna salati ga annabi Muhammad, suna salati ga annabi Muhammad, suna salati ga annabi Muhammad. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu.
يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, sallu alaihi, ku yi salati ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim في العالمين إنك حميد مجيد. وذكر أحمد في الإنجيل يقرأه عيسى بن مريم للأنصار إن خطروا. Yace tallahi ta'rifuka rahbanu fi uqbin faqad awaka kitabullahi waziru. Yake cewa wa zikr Ahmad fil injili, kai ba ma fa a alqur'ani ba, har a cikin injila an ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama an kira manzon Allah ya qara'uhu Isa ibn Maryama, annabi Isa dan Maryam ya ambace shi, lil ansari id hadaru, da mutanen wato nasara lokacin da suka halarci annabi Isa. Kai mai imani, dan me ba za ka yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam salati ba? Hadisi na ƙarshe, annabi Muhammad